Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allahu a labaran namu na yau za mu fara ne ta kan taron ƙungiyar G20 da ya gudana a ƙasar Brazil daga shekaran jiya 18 ga wata zuwa jiya 19 ga watan Nuwamba. Manyan ƙasashe a cikin tafiyar kamar su China da India na ta turereniya domin saya zukata ƙasashe masu tasowa, yawanci a kudancin duniya. To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanin labaran. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya sake taɓo makwabciyarsa Koriya ta Kudu da manyan sifiku masu ƙarar tsiya. Ƙasar Rasha ta kada ƙuri'ar ƙin amincewar daftarin da ya kira tsagaita buɗe wuta a yaƙin Sudan a kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Kazalika za ku cewa gwamnatin mulkin sojin Mali ta nemi a biya ta dala miliyan 160 a matsayin kuɗin fansar shugaban wani kamfani na haƙar ma'adanan ƙasa na Australia da ke aiki a nan ƙasar Malin. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kamar da aka saba a taron ƙungiyar G20 na wannan shekarar ma ya sake zamowa filin dambe ga manyan mambobin ƙungiyar, a wannan karo tsakanin India da China. Abin da suke kokowa akai kuma shine shugabancin ƙasashe masu tasowa irin su Afirka, Latin America, Asiya da dai sauransu da ake kira da Global South a Turanci. Prime Minister India Narendra Modi da shugaban ƙasar China Xi Jinping duk sun yi magana akai. Amma bari mu fara duba abin da suka ce tukunna kafin mu warware abin da ke kunshe cikin jawabin nasu. Ga dai abin da Prime Minister na India Narendra Modi ya ce, zan karanto muku. Matsaltsalin abinci, taki, man fetur da yaƙe-yaƙen duniya suka haddasa sun yi tasiri sosai akan ƙasashe masu tasowa. Da haka za mu yi nasara ne kawai a matakan da muke ɗauka idan muka sanya matsatsalu da burukan ƙasashen kudancin duniya a rai. A nan dai Modi na amfani da muryarsa ne wajen yi wa ƙasashe masu tasowa kuka. Haka ma shugaban ƙasar na Sin Xi Jinping ya nuna cewa China ita ce ta dace da ƙasashen kudancin duniya, su rungume ta a matsayin babbar ƙawa.
China has always
Dama can China mamba ce ta ƙasashen kudancin duniya, abin yarda, babbar kawa ta dogon lokaci ƙasashe masu tasowa, kuma a matsayin mai fafutuka da goyon bayan ci gaban duniya. China ba ta neman zamowa 'yan wasa guda ɗaya tal, amma muna son aiki hannu da hannu da ƙasashe masu tasowa domin cimma zamani.
The vast number of
Ƙasashe biyu masu biliyoyin mutane, makwabta kuma masu ƙarfin tattalin arziki na turereniya na nuna kwanji domin samun damar jagorantar ƙasashe da ke kan bunƙasa. Shugaban ƙasar na Sin Xi Jinping ya nuni da wasu matakai takwas za su taimaka wa ƙasashen yankin da ya haɗa da shirinsa na Belt and Road Initiative, haɗi da samar da sabbin fasaha ƙasashen da ke tasowa. Kafafen yaɗa labarai na ƙasar Sin sun natsa cikin al'amarin sosai, sun buɗe fage na jin ra'ayin jama'a a taron na ƙungiyar G20. Sun wallafa cewa mutane da dama daga sassa na faɗin duniya sun faɗi ra'ayoyinsu. Rahotannin da suka wallafa sun nuna cewa kaso 93 cikin 100 na al'ummar duniya sun ce China ta ba da gagarumar gudunmawa ga ƙasashe masu tasowa, mafi yawanci a kudancin duniya. Sannan sama da kaso 91 cikin 100 sun ce China ta kasance wata babbar abin dogaro kuma jigo a fannin samun ci gaba. Amma tambaya anan ita ce, me yasa ƙasar Sin ta damu da ƙasashen da ke tasowa sosai? Me yasa ta matsu ta sai zukatansu haka? Domin samun amsar wannan tambaya sai mun koma shekarar ta gabata, lokacin da ƙasar India ta shirya taron ƙungiyar G20 a New Delhi. Fara da gayyato ƙungiyar tarayyar Afirka kan teburin tattaunawa domin wakiltar ƙasashe 54 a nahiyar. India ce ta yi iya ƙoƙarinta wajen samo wa nahiyar Afirka kujera a wannan ƙungiya. Shugabannin ƙasashen kudancin duniya sun jinjina wa Prime Minister India Narendra Modi bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Yayin da shi kuma shugaban ƙasar China Xi Jinping ba ma ya ƙasar, bai halarci taron ba saboda tsamar da suke da ƙasar India. Da haka a wannan karo baya son tarihi ya maimaita kansa, shi yasa yake son dawowa cikin wannan tafiya da ƙarfinsa. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da suka bayyana matsuwar kenan. Abu na biyu, martaba China idan duniya na fuskantar koma baya. A nan za mu duba abin da ke faruwa a Kenya, Sri Lanka, Pakistan da Laos. Uban bashin da ƙasar ta Sin ta shaƙa waɗannan ƙasashe ya jefa su cikin halin ha'ula'i. Yawancinsu ba za su iya biyan wannan bashi ba, don haka shugabannin yankin na ta tantama akan alƙawuran da Beijing ke yi. Mu ɗauki Brazil a matsayin misali. Ƙasar ta ƙauracewa shiga ƙungiyar BRI. Abu na uku, tattalin arzikin China na zaizayewa ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da duniya ta gani ba, yayin da ita India ke tasowa da ƙarfinta. New Delhi ta kasance ƙasa mafi samun ci gaban tattalin arziki cikin sauri a faɗin duniya. Da haka shugaban ƙasar na Sin na gyara ɓarnar da suka yi a baya. Yana gaya ƙasashe masu tasowa cewa kar ku guje mu, har yanzu za mu iya taimakon ku. Tambayar anan ita ce, shin magana a fatar baki ta isa? A zahirin abin da muke gani a ƙasa dai, a yayin da China ke fuskantar koma ba, ita kuma India na samun riba. India ta shirya taruka da ƙasashe masu tasowa sau uku bata gayyaci China ba. Bugu da ƙari, Prime Minister ƙasar Narendra Modi ya yi tafiye-tafiye kala-kala domin faɗaɗa sahun India a duniyar ci gaba. Ya zo Najeriya, Papua Guinea, Indonesia, Laos da Guyana.
Kuma Beijing ta damu matuƙa da wannan motsi na New Delhi. Kafafen yada labarai China sun yi ƙoƙarin ɓata tagomashin da India ke samu da wannan kamfen nata ta hanyar cewa New Delhi ta kasance ta hannun damar ƙasashen yamma. Kamar da muka sani, ƙasashen yamma sun yi mulkin mallaka a yawancin ƙasashen kudancin duniya, kuma kasancewar su tare babbar illa ce. Wannan shine abin da kafafen yada labarai na China ke son nuna wa duniya. Sai dai kuma kamar hakan baya aiki, domin wasu ƙasashen masu tasowa sun jinjina wa India bisa namijin ƙoƙarin da matsayin da take zaune a kai a yaƙe-yaƙen duniya, duk da cewa ita ma tana da nata guntun kashin haɗuwa. Ana zarginta da tallafa Isra'ila da makamai tana kashe Falastinawa. To ne gefen kuma India na da sauran aiki. A kuɗi dai India ba tsara China ba ce. China ta ante kuɗi masu yawan gaske a kudancin duniya da ba su misaltuwa. Xi Jinping ya nuna hakan a wannan taro. Ya ce darajar kayayyakin da Beijing ke siyowa da ƙasashe masu tasowa za ta kai dala tiriliyan 8 na shekarar 2030, kuma ko shakka babu India ba za ta iya da wannan adadi ba. Kazalika ba za ta iya kwatanta kanta da Beijing ba a fannin hannayen jari da basussuka. A maimakon hakan, New Delhi ta mai da hankalinta kan kulla dangantaka mai ƙarfi tare da 'yan al'amura tsakaninsu a bubbuɗe, wanda kan abu ne ƙasashen kudancin duniya ke so. A sabida haka sai dai waɗannan zakuna biyu su tafiya tare, babu ta yadda za a ɗaya ya bar ɗaya akan hanya. Duk da cewa basussukan China sun yi yawancin waɗannan ƙasashe na kudancin duniya illa, amma shugabannin ƙasashen yankin da kuɗi kamar kura ne da nama. Babu ta yadda za a yi su ƙyale Beijing. Yaƙin Sudan ya zama darasin muhawara mai zafi a Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin. Mambobin kwamitin 15 sun kada kura kan wani daftari da ya kira da a gaggauta tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ake a ƙasar. Kamar yadda muka sani, ƙasar ta Sudan na cikin ƙazamin yaƙin basasa da ya samo asali daga ƙoƙarin samun iko tsakanin sojojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma ƙungiyar 'yan sa kai da ake walakani da RSF ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo. Ƙasashe 14 daga cikin 15 na kwamitin ne suka kada ƙuri'ar amincewa da daftarin, yayin da ƙasar Rasha ta ƙin amincewa. Rasha, wadda ta kasance mamba ta dindindin a kwamitin mai ƙarfin zantarwa da ƙin zantar da duk wani daftari, ta kada kuri'a ƙin amincewa kan wannan daftari da ƙasar Birtaniya da Sierra Leone suka gabatar. Ƙin amincewar da Rashan ta yi ya buɗe fagen musayar kalamai a kwamitin. Wakilin Rasha a kwamitin ya kafa hujjar ƙin amincewa da wannan daftari ta hanyar bayyana shi a matsayin ra'ayin 'yan mulkin mallaka. Ya zargi Birtaniya da ƙauracewa bayyana sunan halattaccen hukumar ta Sudan. Ta gefe guda kuma Birtaniya ta kira Rasha da maƙiyar zaman lafiya. A martani mai cike da fushi da sakataren harkokin wajen ƙasar Birtaniya yayi, ya ce abun kunya ne ga shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin akan yadda yake yada tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe a nahiyar Afirka. Anan ni ko na ce wai kura ce za ta ce da kare maye.
Коллеги.
Mun amince da dukkan 'yan uwanmu a wannan kwamiti na tsaro kan cewa yaƙin Sudan na buƙatar maslaha na ruwan sanyi, kuma a bayyane yake hanya guda ta cimma hakan ita ce kira ga ɓangarorin biyu da su dakata da buɗe wuta. Mun imani da cewa aikin kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya a nan shine taimakawa wajen cimma wannan matsaya. Sai dai akwai buƙatar a yi hakan abu buɗe, kuma bai kamata a ƙaƙaba 'yan ƙasar Sudan wani ra'ayi da ba nasu ba wanda ke da ɗanɗanon mulkin mallaka.
Помочь им в этом.
One country is the blocker.
Ƙasa guda ita ce mai tarewa. Ƙasa guda ita ce makiyar zaman lafiya. Wannan ƙin amincewa da Rasha ta yi abun kunya ne, kuma ya ƙara nuna wa duniya asalin fuskarsa ta zahiri.
Shame on Putin.
Putin ya ji kunya da ya ƙaddamar da aikin fin ƙarfi akan Ukraine. Putin ya ji kunya akan yadda ke amfani da 'yan bindigarsa wajen yaɗa yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula a faɗin nahiyar Afirka. Kuma Putin ya ji kunya da ya fake da zama abokin ƙasashen duniya yayin da yake sa baƙaƙen fata 'yan Afirka su ci gaba da yin fyaɗe, kisa da azabtar da 'yan uwansu a wannan yaƙi.
Further starvation in a brutal war.
Tsawon watanni 19 kenan ana wannan yaƙi na Sudan. Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta zantar da tari kala-kala har uku na ganin bayan wannan yaƙi da suke yi. Na farko an zartar da shi ne domin martaba watan azumin Ramadana. A wannan lokaci Rasha ce kaɗai ta ƙi kaɗa ƙuri'a. Na biyu an zartar da shi a ranar 13 ga watan Yuli, wanda ya kira ga dakarun RSF su cire shingen da suka saka a birnin Alfasha da ke yankin Darfur. Hawalo a wannan lokaci Rasha ce kaɗai ta ƙi kaɗa ƙuri'a. Na ƙarshen kuma an zartar da shi ne a ranar 11 ga watan Satumba domin sabunta takunkuman da aka ƙaƙaba kan samar da makamai ga abokan dabin biyu. Wannan shi kaɗai ne ya tasiri a yaƙin. Sai dai duk da hakan yaƙin ya ci gaba da ɗaukar sabon salo, wanda ya nuna cewa ko da an zartar da wannan ɗin ma duk uwar ɗaya ce san makat. Rahotanni da dama sun bayyana da suka zargi ƙasar Rasha da rura wutar rikicin ƙasar ta Sudan ta hanyar bayar da tallafin makamai da kuɗaɗe ga ɓangarorin biyu. A kwanan nan an bayyana cewa ƙungiyar Wagner ta Rasha, wadda a yanzu ake kira da Africa Corps, suna goyon bayan dakaran RSF. Sai dai duk a kwanan ɗin aka ga cewa Moscow ta sauya sheka ta hanyar kallon dakarun sojan ƙasar ta Sudan a matsayin abokai da suka dace. Bugu da ƙari, an ce sojojin na Sudan sun samu goyon bayan Iran, wadda ita ma babbar ƙawa ce ga ƙasar Rasha. A cewar rahoton, hakan ya baiwa Moscow damar murƙushe kasancewar Ukraine a Sudan.
Hukumar sojin ta Sudan ta yi maraba da ƙin amincewa da wannan tari da Rasha ta yi. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sudan na kallon matakin da Rashin ta ɗauka da goyon bayan zaman lafiya da haɗin kan al'ummar Sudan. Duk a lokaci guda ya komar da Roma, wato Amurka, ta Allah wadai da matakin na Rasha. Shugaban ƙasar Joe Biden ya yi magana dangane da yaƙin na Sudan a taron ƙungiyar G20 a Brazil. Ya yi kira da ƙasashen ƙetare su daina ba da taimakon makamai ga waɗannan ɓangarori da suke fafata yaƙi. Kalaman na Joe Biden ya zo ne a daidai lokacin da ɗan aikin Amurka na musamman zuwa Sudan ya gana da shugaban rundunar sojan ƙasar Al-Burhan, inda suka tattauna dangane da shigar da kayan agaji cikin ƙasar da kuma buƙatar kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin gaggawa. Har yanzu dai kazamin yaƙin na Sudan na ɗaukar sabon salo yayin da al'ummar ƙasar ke biyan farashin sakamakonsa. Akalla mutane 24,000 ne suka rasa rayukansu tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi, wani rahoton kuma ya ce 150,000. An raba mutane sama da miliyan 11 da muhallinsu, wasu kuma na fuskantar matsananciyar yunwa. To Allah Ubangiji ya kai masa ɗauki, amin. Yanzu kuma mu ga ƙasar Koriya ta Arewa a karo na biyu a wannan mako. Shugaban ƙasar Kim Jong-un ya kaddamar da wani aiki na musamman da ba a saba gani ba kan makwabciyarsu Koriya ta Kudu, kuma yana yin tasiri matuƙa kan mazauna yankunan da ke kan iyakar tasu. Rahotanni sun bayyana cewa Kim Jong-un ya sa an dasa manyan spiku masu ƙara tsiya kan iyakar, tare da yaɗa kukan kerkeci da mata na ihu haɗi da fashe-fashen abubuwa, wanda hakan ke tsorata mazauna wasu ƙauye da ke kudanci da ake kira da Donsong, kuma an ce kullum suke jin wannan sauti ba dare ba rana. Mazauna ƙauyen sun ce dama a ce waƙa ce a maimakon wannan ihu to da ya fi sauƙi. Kuma a cewar rahoton, ƙarar wannan spiko na sa mazauna yankin ciwon kai. Ta dabbobin ƙauyakun tsorata suke, wasu ma na mutuwa. Tun daga shekarun 1960 dai, spiko masu ƙara suka kasance hanya ga abokan dabin biyu na yaɗa propaganda a tsakaninsu. Koriya ta Kudu na kunna waƙoƙin K-pop, ita kuma Koriya ta Arewa na saka ƙararraki da ihu na tsoratarwa, wanda hakan ya nuna yadda alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ke wargajewa ƙarƙashin mulkin Kim Jong-un da Yoon Suk Yeol. Koriya ta Arewa na barazana ga tsaron al'ummarmu da halayensa marasa kyau, kamar su harbo balo-balo cike da shara da yi mana kutse. Sai dai kuma da hakan Koriya ta Arewa na ci gaba da mai da kanta saniyar ware a tsakanin ƙasashen duniya, tare da tada bama-bamai akan layin Dongi da Donji, tana ƙara mai da kanta gidan kurkuku mai tsanani. Ba za mu taɓa yarda da hakan ba, kuma muna gargaɗin cewa Koriya ta Arewa za ta fuskanci hukunci akan duk wani abin da ya biyo baya. Sojojinmu a ƙarƙashin yarjejeniyar tsaro tsakaninmu da Amurka mai ƙarfi suna bibiyar duk wasu ayyukan Koriya ta Arewa a hankali a hankali tare da shirya mai da martani ga kowane irin tsokana. A ɗan tsakanin nan da Kim Jong-un ya soke kowane irin shiri na tattaunawa tsakaninsa da Koriya ta Kudu da Amurka tare da yin barazanar amfani da makamin nukiliya a kansu. Bugu da ƙari, Koriya ta Arewa ta sake dagula al'amura ta hanyar tura sojojinta da makamai zuwa Rasha domin taya su yaƙi a yaƙin da suke da Ukraine, yayin da ita kuma Koriya ta Kudun ke faɗaɗa atisayen sojin ta tsakaninta da Washington da Japan a matsayin hanyar yin gargaɗi ga Kim Jong-un tare da nuna masa abin da zai iya faruwa idan yaƙi ya ɓarke a tsakaninsu. A yayin da Kim Jong-un ke tsorata mutanen Koriya ta Kudun da spiku masu ƙara tsiya, ya rage mu jira mu ga yadda ɗaya Koriya za ta mai da martani, domin sai ta mayar da martani, wannan jazaman ne. A ƙasar Mali kuma, wani kamfani da ke haƙar ma'adanan ƙasa na Australia ya ce zai biya gwamnatin ƙasar dala miliyan 160 domin warware rikicin da ke tsakaninsu, bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta kama shugaban kamfanin haɗi da wasu 'yan aikinsa mutum biyu a farkon wannan wata. Kamfanin ya fitar da rahoton cewa a yanzu haka ya biya dala miliyan 80, nan da wata mai kamawa zai biya sauran dala miliyan 80 ɗin. Kazalika kamfanin ya bayyana cewa sun riga da sun biya da duk wani abu da gwamnatin ƙasar ke zargin su ba su biya ba, kama daga haraji, custom duty, tare da kuɗaɗen da ake kula masa da asusunsa a ƙasar. Wannan mutumi da gwamnatin ƙasar ta Mali ta garkame mai suna Tehran Holland ya kasance shugaban kamfanin mai suna Resolute Mining Company tun daga watan Mayun shekarar 2022. Shi ɗin dai ya kasance ɗan asalin ƙasar Birtaniya, ya riƙe mukamai da dama a fannin haƙan ma'adanan ƙasa Afirka na tsawon shekaru 30. A farkon wannan wata na Nuwamba ne gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta tafke shi da wasu 'yan koransa biyu a babban birnin ƙasar Bamako, yayin da suka kai ziyara zuwa ƙasar domin tattaunawa dangane da kasuwancinsu. Sai dai har yanzu gwamnatin ƙasar ta Mali ta ki fitowa ta faɗi dalilin da yasa ta kama su. Amma rahotanni da dama sun bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta kama su ne bisa laifukan damfara da kuma barna da kadorin gwamnati. Kamfanin Resolute Mining ya kwashe tsawon shekaru yana aiki a Mali a wata babban mahaƙa da ake kira da Sayama Gold Mine, wadda ita ce mahaƙa mafi girma a kudu maso yammacin ƙasar. Kamfanin shi ke riƙe da kaso 80 cikin 100 na abin da ake haƙowa a mahaƙar, yayin da gwamnatin Mali ke riƙe da kaso 20. Sai dai tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar, shugaban mulkin sojan ƙasar Kanal Assimi Goita ya yi ƙoƙarin sauya fasalin alaƙar kasuwancin da ke tsakanin gwamnatin ƙasar da kamfanonuwa masu haƙar ma'adanan ƙasa da ƙasashen ƙetare.
A cewar rahoton, gwamnatin ta mayar da hankali wajen kaiwa kamfanonin da ke da alaƙa da ƙasashen yamma hari a ƙasar, kuma suna yin haka ne domin samun babban kaso a zinarin da kamfanonin ke haƙowa. Ba kamar yadda ake a baya ba, kamfanonin su riƙe kaso mafi tsoka, gwamnati ta riƙe kaso ɗan kaɗan. Ƙasar Mali dai ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da ke samar da zinari a Afirka. Zinari shi ke samar da kwatar kasafin kuɗin ƙasar a duk shekara, kuma kaso 3% na kuɗin shigar da suke samu a kayayyakin da ake fitarwa ake shigowa da su. Sai dai kuma duk da hakan, ƙasar ta Mali ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da talauci a duniya, tana fuskantar rikice-rikicen siyasa da tsaro. Tun daga shekarar 2012 suke yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar. Ƙasar Mali ta dogara matuƙa da zinari a fannin samun kuɗaɗen shiga, yayin da tallafin da suke samu da ƙasashen yamma ya dakata sakamakon juya musu baya da suka yi. Sannan kuɗaɗen da suke biya ya ƙaru saboda suna ɗaukar ɗawainiyan sojojin ƙungiyar Wagner da ke zauna a ƙasar, suna taya su yaƙar 'yan ta'adda. Wanda wannan shine dalilin da yasa a shekarar ta gabata gwamnatin ƙasar ta saye wata mahaka domin ƙara yawan kuɗaɗen shigar da suke samu. Ta ƙara yawan zuba hannayen jarin 'yan ƙasar daga kaso 20 zuwa kaso 35 cikin 100. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da gwamnatin Mali ke tsare 'yan ƙasashen ƙetare a ƙasar. A watan Satumba ta kama wasu ma'aikata har guda huɗu da ke aiki a kamfanin haƙar ma'adanan ƙasa na ƙasar Canada mai suna Barrick Gold, wanda hakan yasa suka cimma yarjejeniya da gwamnatin ƙasar, suka biya kimanin dala miliyan 81 a watan Oktoba domin samu a sako musu mutanensu. A yanzu dai da kamfanin na Resolute Mining ya biya rabin kuɗin da aka buƙata, har da ɗan tallafin da suke samu da ƙasar Birtaniya da Amurka. Ana jiran a ga yaushe ne ƙasar ta Mali za ta saki waɗannan mutane.
Thomas Kalnuwa, duka duka dai a nan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane da labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kada kuma ta ku mana follow, ku yi like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiya ta a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.